Salamu alaikum.
Alaikum salam. Waye?
Fito ka ga kowaye mana.
To ko Yakubu mai doya ne ne?
Bismillahir Rahman. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya gajiya?
Ba gajiya. Lafiya masu?
Lafiya lau wallahi.
Barka ku. An fito aiki ne?
Eh, dama wurinka na zo ne.
Wurina?
Eh.
Lafiya to me faru?
Lafiya kenan.
To.
Son na zo wurinka ne, ina so zan tafi da kai, zaka bi ni mu je office, akwai wasu 'yan tambayoyi da nake so in je, amma ina so ka ɗan an samu su haka.
Tambayoyi na me faru?
Ai ba wani abu ba ne, in muka je can office din zaka ji me yake faruwa.
To ina zuwa, bari tukunna dan yawa. Bari dan shiga.
Ki zo Umma, ki zo Umma. Umma, ki zo, 'yan sanda.
Wannan yana bata mana lokaci, mu tafi.
'Yan sanda.
Ka damu, ka damu.
'Yan sanda?
'Yan sanda.
Me ya faru?
Shine nake so ne wani ji menene ya faru.
Me yayi?
Ba wai wani abu yayi ba, kurin 'yan tambayoyi ne zamu je ya bi mu office mu mai kurin ya ba mu ansa.
Kamar yaya? Me yayi?
Shine me nayi? Akan me?
Wato ana mai zargin yayi sata ne.
Sata? Sata? Eh? Ni? A'a. A wani irin sata? Eh? Wani abu ba dai sata.
To Hajiya, ai ni aiki na nazo yi, ko ba haka ba? To kuma dole ne aiki na, saboda haka.
A'a, tsaya kai, ba ka sa mishi wannan abu. A'a.
Saboda me?
A'a.
To ai Aikin mu haka yace ai.
Bai taɓa sata ba.
Haka aikin mu yace.
A'a, ba ka sa mishi ba, bawan Allah.
Bari, bari, babu komai kuma babu komai, bari mu je din.
Ya sa maka wannan abun a hannu?
Zan dawo ai, ba wani bari je in ga me za a yi.
Me za a yi? To me ka taɓa yi? Sata me yayi? Wa ya ce maka ya taɓa sata?
Ke menene na yi kuka kuma mutuwa ne ko
Na shiga uku ya Abbas.
Ga wannan bata mana lokaci.
A'a, a'a, ya haƙuri. A'a, to ka bari mana, ba ka gani?
Ba ka gani, ba ta ce ba.
Ya Abbas.
Ya haƙuri, ya haƙuri. Ya haƙuri, taso, taso mu je, taso mu je gida. Zo mu.
Mansur. Mansur, haka za ka yi mun?
To alhamdulillah, tunda Allah ya sa an kama mun barawo. To bai shi munafikin banza, munafikin mutu. Ka zo kana wani alhamdulillah, rantsai da Allah za a baka limancin garin nan. Yau sai ka fito mana da suna duk inda yake.
Bincike ba muke har yanzu, mun riga mun gama ganowa ko shi ne mai laifi ko shi ya zo ya kwashe maka wa'annan yan wannan kuɗaɗe naka.
To waye da laifi? Waye ya shiga cikin gidana ba shi ba?
Yana shiga a gidanka ai. Malami ne mai koyar da yaran karatun Islamiyya fa, dan ya shiga cikin gidanka ba kai ka kawo shi ba.
Kaga ni fa duk yadda za a yi kuɗi na ya fito, ka san yadda za ka yi. Ehe.
Yaya, yanzu abin da nake so da kai shine ana ka yi haƙuri ka tafi gida ka je ka zauna, za mu ci gaba da bincike. In muka gama bincike muka gano inda 'yan kuɗaɗen ka suke, sai mu kira ka mu baka. In ba shi ya ɗauki kuɗaɗen ka ba, dole ne mu zo mu ma cikakken bayani mu gano waye ya kwashe ma 'yan kuɗaɗe.
Ka ce fito min da kuɗi na kawai, ni dai in samu kuɗi na kawai.
Shi kenan, za ka je ka zauna.
Kai ka musu ko babbaje maka baki yanzu. Ina jiran ka a gida in ji sakamako mai kyau.
Ba matsala. Abbas, abin da nake so da kai shine idan kai ne ka kwashe mai wannan 'yan kuɗaɗe nashi, da Allah ka dawo da kuɗaɗen nan, aje a mayar mai da kuɗaɗen nan duk mu huta.
Wato ainihin yallaɓai, jawabin da na yi a baya shine dai gaskiyar al'amari.
Kar mu daga baya mu zo bincike kuma ya zo ya nuna mana cewa wani magana daban. Gaskiya ba za mu ji daɗin wannan kesin ba tsakanin da kai.
Allah, idan wani laifi muka yi maka, ya Allah, ka jarabce mu da wannan hanya. Ya Allah, ka yi mana maganin shi, Allah ka yafe mana. Allah, na roƙe ka ka sassauta mana. Ka yaye mana wannan fitina da yake tattare da mu. Wannan yaro Allah ka fitar da shi.
Umma.
A'a.
To wai yanzu yaushe za a sake shi ne?
Wa ya sani, ai wannan sanin gaibi sai Allah. Kin ga dai tun kwanaki da suka kama shi har yanzu ba labari. Kullum sai a ce ana bincike. Mu bar mu al'amarin wurin Allah. Ai ba kuka za ki ba. Addu'a kawai ya kamata mu duƙufa. Allah ya taimake mu, Allah ya fidda shi. Ki daina kuka. Kuka ba za ta yi magani ba. Addu'a kawai ya kamata mu duƙufa. Allah ya fidda shi cikin wannan ƙangi.
Yadda za a ke. Na gode ƙwarai da gaske. Wai ba haka ba. Ya ake ciki ne dangane da maganar kuɗin nan, sun fito kuwa?
Za su fito dai.
Ban gane za su fito ba bayan ga yaro an kama a hannu.
Ah, to Mansur ya ce zargi ne, sai an gama bincike.
Abba. Abba. Ban gane zargi ba. Ga yaro a hannu? Yo, na shiga ban ɗauka ba tana fitar da ɓarawo ne?
Gane mini dai Alhaji Idris, wai ka duba dan tsaya, ka san shi Mansur yana neman kanwar wannan ɓarawa. Dole ka dole ya goya ma baya.
Up, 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 to. Allah ne ya kiyaye ni. Babu yadda yaron nan bai yi ba nemi yar wannan Zainab, amma na hana shi da yanzu ya saka ni cikin wannan bala'i ne ma.
Allah ya rufa maka asiri. Allah ya rufa maka asiri. Wai ka ji dan tsiya dan nema mar mafita. Wai a dakata sai an gama bincike sannan za a san abin da za a yi. To ni da na gaya wa Mansur duk yadda zai yi gane ya san da zai ko ina ya fito, shine kawai abin da ya dame ni.
A'a. Shi kansa Mansur din in ya san ba zai iya wannan magana ba, muna iya ɗaukar maganan cancan mu kai ta gaban kwamishinan 'yan sanda. Kai billahi lazi maganan nan ko gaban Zubita General ne akan haƙƙinka bai kamata mu batta ba. Ko ba haka ba ne ne?
Haka ne.
Kawai wannan shine abin yi. Kana ji ko? Idan ba zai iya.
Lokacin da ka shiga cikin falon gidan nan, wai baka ga kowa ba ne a wurin?
Wato bilhaki bayan na shiga wannan wuri Na tarar da cewa ita wannan waya tana ta ringin, tana bugawa. To amma magana ta gaskiya ni ban ga kowa a falon ba. To da zan yi wa Hajiya magana sai na ga sai dai na bari kawai sai na fita.
Ka gani? Da ka sani ka mata magana ai. Ka ga rashin yi mata magana ne shi shigar da kai a cikin wannan matsalar da kake ciki yanzu haka. Ko ba gane ba?
Haka Allah ya kaddaro mu.
To saboda haka yanzu dai za ka ci gaba da zama a nan har zuwa lokacin da muka yi bincikenmu muka ga iya inda bincikenmu ya tsaya. In mun yi iya namu binciken muka ga abu ya tattara, to mu aikin 'yan sanda ƙarshen abin da za mu yi dama in muka yi bincike muka gano gaskiyar lamari kullum sai mu ɗauki fayil mu tura a kotu. Sai ku je can kotu, mu ba ma yanke hukunci, alƙali shi yake yanke hukunci, ko ba haka ba?
Gaskiya.
Yawwa.
Ni ba da matsala in dai maganar zama ne a nan. Bi ma'ana ba damuwa ta a ci gaba da ajiye ni ɗin a nan ba. Wato shi wannan abu da ya riga ya faru kuma kaddara ne. Na shiga ban ɗauka ba kamar da suke faɗa ba ta fidda ɓarawo. Ala halin mahaifiyata ita nake ji da kuma ƙanwata wadda ba ta da lafiya. Allah yana gani ni ne gatansu, ni ne cinsu, ni ne shansu, ni ne duk wasu al'amura nasu na rayuwa. Yau an waye gari a ce ba na kusa da su, ba mai musu wannan ɗawainiya, ba wanda ya kasance kamar wata katanga a tare da su. Abu ne mai ban tsoro a rayuwa. To babu abin da za mu yi sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Ubangiji ya shiga cikin waɗannan al'amura. Amma
Ba matsala. Allah zai rufa asiri, kakka damu, kwantar da hankalinka. Sergeant!
Mun shiga ko ina duka mun diba ba sai wannan kaɗai muka gani.
Wannan waya ta waye?
Waya ta ce.
Taka ce? Waya ta ce. Okay. To ya me yasa baka amfani da ita?
Gani nai ba zan iya cacar kati ba, shi yasa na ajiye ta.
Ba za ka yi cacan kati ba? Amma to ya aka yi ka siye ta kuma ka san ba za ka yi sa mata kati ba? Ga ta ina gani kamar wannan Nokia ce C6, kuma wannan wayar ta kai kimanin naira 120,000. Ya aka yi ka siya wannan wayar?
Ba sai na yi ba, bani a kai.
To waye baka ita?
Matar yayanka.
Gubar zuciya.
Matar yayana? Ƙwarai. Am kana nufin Fatima kenan?
Zuciya, gubar zuciya, gubar zuciya.
Tabbas.
Shikenan. Ka shi ko mayar mai ta ciki.
A kara mai da ta ciki. A ba Husna. Husna karɓi. Ki je ki sai da wayar. Ki siyo abin da za a ci a cikin gidan nan.
Wallahi yaya rabon mu da abinci tun jiya a cikin gidan nan.
Ki daina kuka Husna. Ita rayuwa haka take. Wanda kake tunanin zai maka rana sai ya maka dare. Wanda kake tunanin masoyinka ne sai ya zamto maƙiyinka. Wajen da kake tunanin za ka samu danshi sai a hura maka garwashi. Amma Allah yana kallon mu, yana jin mu, ba zai taɓa bari mu wulaƙanta ba.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Gajiya?
Lafiya ƙalau.
Ya gida? Ya umma ɗin? Dama taliya ne na siyo muku katan ɗaya da shinkafa buhu. Ku ajiye ku dinga yin amfani da shi a cikin gidan nan. Amma da Allah da Annabi ba na so ki cuta rayuwarki. Kada ki cuci rayuwarki, ki cuci umma, saboda ni na riga na san halin da kuke ciki a cikin gidan nan. Shi sa na ga ya kamata a ce na taimaka na kawo muku wannan abu. Ki ansa ku yi amfani da shi, kuma na san abin da zaki dinga tunani. Za ki dinga tunani har yanzu ke kina tunanin cewa aiki na da nake yi ba halak na nake ci ba, haram ne. Ni kuma ba zan fasa gaya miki gaskiya ta ba. Ni na san aiki nan da nake na ɗan sanda halak ina nake ci. Ko ba haka ba? Saboda haka ki ɗauki wannan abinci ku je ku yi amfani da shi. Kuma na san za ki dinga tunanin ɗan uwanki. Ɗan uwanki yana nan cikin ƙoshin lafiya. Muna ci gaba da bincike ne, a lokacin da muka gano cewa shi ne mai laifi, kuɗaɗen mutane suna hannun shi, sai ya kawo kuɗinsa a basu, tun ga na san bari ya kashe wannan kuɗin ba. In kuma muka gano ba shi bane, ai mu sake shi je ya ci gaba da harkokin shi, ya ci gaba da yawon shi a gari. Ko ba haka ba? Da Allah ki kwantar da hankalinki, kuma wannan waya da ya ce ki ɗauka ki siyar ɗin nan, kar ki sai da ita. Ki ajiye ta, zan ba ki ga kati na nan. Wannan lambar waya ta ce. In kika je ki flashin ina zan dinga turo miki kati. In wani abu ya faru ki dinga kira na gashi. An sa mana. Ki sami yaro ya shiga muku da shi ciki. In kin shiga kya gaishe mun da ita. In na samu lokaci kamar zuwa gobe haka zan leƙo. Kin ji ko? Sai an jima.
Sannu mama. Tun yaushe ta fara rashin lafiya?
Ciwon ya fara ne jiya da daddare.
Kin ba ta magani?
A'a, ba ta sha magani ba saboda ba kuɗi a hannuna.
To, kuma kin ga ya kamata mu kai ta asibiti. Kuma gashi ni ba ni da ko sisi. Ko za mu je police station gun Abbas, wataƙila ya tura mu gun wani inda za mu anso kuɗi mu kai ta.
Bai kamata ya Abbas ya san rashin lafiyar ta ba saboda da wanne zai je? Zai ƙara sa kanshi a cikin damuwa ne. Kawai mu yi haƙuri mu ga abin da Allah zai yi ko?
Ai kin san Abbas yana da tawakkali. Kuma sanar da shi shi ya fi mana. Mu tashi mu je.
To shi kenan. Bari mu je mu dawo.
To sai kun dawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi. Ya salam. Husna, ya kika baro jikin nata?
Wallahi ya tun da daddare da ciwon ya same ta. Ba ka ga yadda ta sauya ba. Ba ka ga yadda jikinta ya zama ba.
Yanzu Abbas, me ya kamata mu yi? Ina za ka aike mu mu je mu samu ko wajen wani abokinka ko wani abu mu samu mu kai ta asibiti?
Kuɗin wa zan tura ku? Wa nake da shi, wa na sani? Ba ni da kowa sai Allah. Wataƙil Allah kan iya kawo ɗauki, ya kawo wanda zai taimaka a cikin al'amuran.
Kun gama da shi, saboda zan koma da shi ciki. Zan shiga da shi ciki. Ku yi haƙuri. Mu je Abbas.
Ci gaba da addu'a. Ci gaba da addu'a.
Ya aka yi, dakta?
Alhamdulillah.
Ya jikin nata?
Da sauƙi, alhamdulillah. Ku yi haƙuri, za ta samu lafiya insha Allah.
To za mu shiga mu ganta kenan?
Ba dama. Ruwan farko ake sa mata. Ka bari in aka sa na biyu za ku iya shiga, yanzu ba ta buƙatar hayaniya.
Jikin har yayi zafi haka?
Wallahi.
Yanzu doctor, ba za mu iya ganin ta ba?
Ba dama yanzu ne, ku bari sai an jima kaɗan sai ku je.
Yanzu to shikenan dakta, bari mu ɗan zauna zuwa nan awa 2 zuwa 3 ko? Zuwa awa 3. Ko mun gode dakta. Sannu. Kai, Allah ya sauke.
Wannan suna shan wahala wallahi tallahi. Irin wannan duk ba wannan wallahi. Allah ya baka lafiya dai ba. Daina kuka.
Yi haƙuri.
Daina kuka da Allah, ki daina kuka. Daina kuka da Allah. Kin ji?
Alhaji, ga mu mun fito.
Abin da yasa na ce ku zo daga ke ita shine gaba ɗaya tarbiyyar gidan nan tana hannun ki. Saboda haka idan tarbiyya a gidan nan ta gyaru, ke ce, in tarbiyya ta lalace, alhakin naki ne. Wannan nauyi Allah ne ya ɗora miki shi, amma kina wasa da shi ba don komai ba. Ke ce ya mace, kin fi ni kusa da ita, a kullum kuna tare da ita. Dan menene za ki bar wannan yarinyar tana ta yawace yawacen ballagaza, ta fita ta shiga nan ta fita can, tana zuwa duk inda take so a garin nan? Saboda me?
Alhaji, ina take zuwa ne? Ni in ban da kwamfuta training sai kuma gidan ƙawayenta, shi ma sai na tabbatar nan za ta tafi nake barin ta take tafi.
Ba kin ji ba? Ba ga maganar ta fito ba? Ai ga maganar ta fito. Yanzu ita kwamfuta training din take zuwa ko kwa gidan kawayen nata? Daga can take fita ta zame ta tafi gurin wannan dan iskan barawon, wannan shashashan saurayi na da aka kama a police station. Me kai ta gurin shi?
Inna lillahi.
Me kai ta gurin barawo?
Alhaji, yaushe zan san za ta tafi can in bata ta tafi?
Ke barki ce in gaya miki Zainab. Kin ga wa'annan shagun ƙaho zan karya su indini. In banda kina mahaukaciya, kina yata a garin nan, ki kama hanya ki je ki nufi gurin yaron da ke ɓarawo ne, duk garin nan babu wanda bai san ya aikata laifin nan ba, an kama shi an kulle shi. Sannan kuma kina yata ki kama hanya ki tafi. Billahi idan ki kai wasa zan karya waɗannan ƙahuwan. Awo. Kuka munafunci kenan za a yi. Kuka munafunci. To bari ki ji. Idan baki mai da hankali ba zan daka ki. Tashi ki fita. Tashi ki fita. Tashi, tashi. Tashi ki ba su kyan mulki. Sha sha. Wuce. Wuce. Ba ki ji ba? Ba ki ji ba?
Yi haƙuri, Alhaji.
Mansur,
Na'am.
sanadiyar kiranka, na kira ka ne akan kes ɗin nan na ɗan uwanka Alhaji Abbas. Domin na ga na baka bincike har yanzu ba gudanar da komai akan al'amarin nan ba.
Eh, wato sa abin da ya sa baka ji wani abin da wani hujja ko na kawo wani abin nan ba, har yanzu ina ta ƙoƙarin ganin na gano gaskiyar lamarin. Na gano su waye suka aikata wannan aika-aika, su waye suka yi wannan ta'asa, ina kuɗin nan suka shiga. To har yanzu dai ina cikin bincike ne, ba riga na gano ainihin me gaskiyar lamarin ba, shi yasa ma ka ji ni shiru.
Mansur, ina so ka kiyaye. Kar ka duba alaƙar da ke tsakaninka da Alhaji Abbas cewa ɗan uwanka ne, ka gudanar da ayyukanka yadda suka dace.
Insha Allah.
Don haka nan ka je ka gaggauta yin bincike domin mu samu hujjoyin da za mu tura su kotu.
Gaskiya ne sa, insha Allah zan yi ƙoƙarin yin haka. Zan yi iya bakin ƙoƙari na in ga na je na samo hujjoji wanda suna za su nuna mana gaskiyar lamarin nan, mu je kotu kowa a gane mai laifi. Allah ya sa yadda.
To Allah ya taimaka, kana iya tafiya ka koma ofis.
Shi kenan kai. Sannan ya jiki?
Sannu. Jiki da sauƙi.
Jiki da alaman jiki ya kyau ai.
Wallahi.
To Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Yanzu ai na san kina ta shan magunguna ko?
Wallahi suna ta ƙoƙari.
To alhamdulillah.
Sannu.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Ƙara lafiya.
Da kai ma ɗawainiyar da kake, Allah ya saka maka da alheri.
A to ai ba ko.
Ana ta ƙoƙari, Allah ya saka da alheri.
Amin, amin, amin. Sun baki magunguna da kin sha ko?
Allah ya Wallahi suna ta ƙoƙari, ana ta ba da magani.
To yayi daidai haka, yayi daidai haka.
Wai ni yaushe za a sallame ni ne?
Ai mun yi magana da ma likita.
Allah
Ya mun tattauna da shi sosai a game da rashin lafiyar naki gabaki ɗaya ma entirely.
Allah
Ya ce kin samu lafiya sosai, nan da gobe ma ya ce zai sallame ki.
Allah sarki. To Allah ya sa mu kai.
Amin.
Ya magana Abbas?
Magana Abbas ɗin ne, muna nan dai muna ta ƙoƙari, saboda abin da ya ɗan kawo rudani a cikin kes ɗin nasu, su masu gidan ne ya shiga gidansa ba tare da sanin su ba. To kuma kin ga su suka kawo kes ɗin nan. To abin da muke ta ƙoƙarin mu ga mun dai gano kan gaskiyar lamarin, dan ita wannan magana ita ta dagula komai ma wallahi.
Taɓe. To, wannan abu da ruɗarwa ko da yake. To, magana ya kusa zama gaskiya.
Akwai wani abu ne?
Eh, shi bai faɗa maka ba don na san yana da nauyi.
A bai faɗa ba, menene?
Ita matar yayan naka ne ta neme shi da lalata wani lokaci.
Ta neme shi da lalata?
Shi ne ta yi alƙawari insha Allah sai ta yi mishi sharrin da ba zai taɓa kuɓuta ba.
Wannan waya ta ce.
Gani ne ba iya caca kati. Shi yasa na ce. Ba za ka yi caca kati ba.
Amma to aka sai ta kuma ka san ba za ka mata kati.
Ba sai an yi wani a kai. To waye ba ka ita? Matar yayanka.
Gubar zuciya, gubar zuciya.
Gaskiya ne. Biri ya yi kama da mutum gaskiya.
Ana haka ne sai kuka zo kuka kama shi.
Haka ne maganar nan take. Alaikum salam.
Sai yanzu?
Wallahi umma, mota ne ta jira ban samu ba.
Ikon Allah. Sannu, kin dafo abincin?
Ina da.
Allah ya miki albarka.
Ya gajiya?
Ba gajiya.
Ai na zo ta ce min kina ta ƙoƙari wallahi, kin je ma ke kawo abinci ko? Ai ta da sauƙi, ai gashi nan muryarta ya buɗe sosai, ai sai ki saki fuskar ki kuma yanzu ko? Tun ga dai gashi dai Allah ya ba mama lafiya. Amma kwanakin na ya mun shiga rudani sosai.
Abin da ya sa ban gaya maka batun a baya, watakil idan na faɗa ma ba za ka amince da abin da nake gaya maka ba. To amma yanzu da Allah ya sa Umma ta faɗa, ka ga yanzu gashi nan ka ɗau magana da muhimmanci.
Amma ya kamata a ce ka faɗa min irin wannan magana, saboda ka duba fa halin da fa kake ciki ba. Ka gwammace ka zauna a tsare yanzu a cikin kunci na rayuwa, ga mahaifiyarka can ba ta da lafiya. Ka gwammace ka zauna haka da ka buɗe baki ka faɗi gaskiya ko ka faɗi iya abin da ka sani a game da wannan kes. Amma a wani hotel wannan abin ya faru?
Wani hotel ne, ABS Guest House.
A nan abin ya faru?
A nan ya faru.
Wani rana ne?
Ranar ba zan manta ba, ranar Laraba ne, 15 ga wata.
Kamar misalin wuraren ƙarfe nawa ne?
Ƙarfe 5:30. 5:30 na je gurin.
Watan nan ne ko watan da ya wuce?
Watan da ya wuce na baya.
Wancan watan da ya shige. Ka tabbata da haka?
Ƙwarai da gaske.
Gubar zuciya.
Ka kawo ma irin wannan kai ta
Gubar zuciya, gubar zuciya. Gubar zuciya.
A lokacin da ta zo hotel ɗin, ita kaɗai ta zo koko da wasu ta zo?
Eh to, kafin ta zo wani matashi ne ya zo. Ya zo ya tambaye ni, na nuna masa ɗakin.
Wani matashi ne ya zo? Me sunansa?
Gaskiya ban san sunan shi ba. Ba shi da tsayi sosai, sannan fari ne, yana da kasin ba. Da dukkan alamu bai saba zuwa nan gurin ba.
Baka taɓa ganin shi a nan ba?
Taɓa ganin shi ba.
Na gode manaja. Thank you very much. In ina buƙatan wani abu zan zo in neme ka.
Ba damuwa.
Na gode ko.
Sauka lafiya.
Gubar zuciya.
Yauwa, wallahi wannan kaga shine sunan guest house ɗin wannan, ga sunan manajan nan, ga kuma duk sauran abubuwan da suka faru a wurin da na rubuta su, ka gan su na rubuce.
Wannan number ɗakin ce wannan?
Eh, number ɗakin ne wannan, gashi nan.
To good. Yanzu abin da nake so da kai masa. Na san kana da ƙoƙari akan aikinka. Ina yaba maka. Ina so kuma ka ƙara ƙwazo akan aikinka.
Insha Allah.
Ita wannan mata da take hannu kaga yanzu ta zama tana zaman suspect a wajen mu.
Gaskiya ne.
Don haka ka ƙara zurfafa bincike akan aikinka don mu samu ƙwararan hujjoji wanda za mu tura kotu.
Gaskiya ne la. In Allah ya soya da zan yi haka, ai ta wannan mata yanzu ga sunanta ya riga ya faɗo cikin wannan abu, ba ruwana da dangantaka da ita. Dole mu je mu ɗauko ta yanzu mu tuhume ta, mu ji menene gaskiyar lamarin, saboda mu haɗa bayanin mu gaba ɗaya mu je kotu.
Thank you, na gode.
In Allah ya soya da.
Allah ya taimaka.
Amin, thank you sir. To, yaya bincike ya dawo cikin gidanka? Sakamakon bincike da muke ta yi, to akalan bincike ya karkato ya dawo cikin nan gida.
Gidana?
Ƙwarai kuwa. Saboda a cikin gidan nan lokacin da abin da ya faru akwai matarka a cikin gidan nan, sa'an nan akwai mai gadi a cikin gidan nan.
Kai, dakata Mansur, ka sa shi dai da mai gadi, amma ka cire iyalina a ciki.
Alhaji, kai a bakin aiki na nake.
Ba dole in ce haka ba, tunda yana neman ƙanwarsa.
Ke dakata. Kar ki sake ki mun rashin kunya, wallahi kika sake kika mun shirme zan kulle ki wallahi.
Ah, ai gaskiya ta faɗa, ƙarya ta yi?
To Alhaji, bincike muke yi na aiki, kuma ga wannan abin da ya faru, kuma mu ni ina bakin aiki na ne. Saboda haka kowa ya yi bincike ya kama a bincike shi, dole ne in bincike shi.
To shi kenan, na yi shiru ina jin ka.
Ah, mai gadi. Lokacin da Abbas ya fita daga cikin gidan nan, me da me ka gani a hannunsa?
Ban ga komai a hannun shi ba.
Lokacin da abin da ya faru, da waye da waye a cikin gidan nan?
Daga Abbas sai Hajiya.
Sai kuma kai ko?
Eh, amma ni ina bakin gate, ba na shigowa sai in haka ta kama.
Baka shigowa sai irin haka ta kama. Kuma ba ga komai a hannun shi ba ka ce.
A ban ga komai a hannun shi.
Je ka.
Dakata, Mansur. Abin da nake so da kai, kuɗin nan da yana waƙa sata ko? To ka bar maganan nan, zan cire kes ɗin nan ba wani.
Yaya, ba a yin haka. Ba a yin kes a cikin kes, ko ana kes a ce an ba a kai kotu ba tukunna a ce an ƙwace kes daga hannun wani, a'a. Kes ne ka ce an yi ma sata, kuma ka sa muka je muka kamo bawan Allah muka kulle shi. To kuma sakamakon bincike da muke ta dama mu masu bincike ne. To muna ta bincike mun gano cewa akwai wanda ya kamata a bincika a ciki har da matarka, kuma dole ne a zo a bincike ta. In ka ce kuma za ka faɗa haka, ni sai in sake shi.
Ka sake shi?
Kwarai kuwa.
A kan wani dalili za ka sake shi?
Akan ka hana a bincike, ga kuma wanda ya kamata a bincika nan.
To wallahi idan ka sake shi kai za ka biya ni kuɗi na. Ka san da wannan. Ba ruwan ki shiru. Yawwa, ka ji abin da na gaya maka kenan.
Ni na faɗa maka, wallahi tallahi zan sake shi.
Yawwa. To shi kenan, ka sake shi, kai za ka biya ni kuɗi na. A'a. Ka duba irin wannan sha'ani ba. Kwantar da hankalinki. Mu zo mu je, mu je, mu je, kwantar da hankali.
Gubar zuciya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka dai.
Barka da.
Da Allah ina tambaya ne.
Eh.
Wani ASP Mansur.
ASP Mansur.
Na'am.
Ni ne, lafiya, wani abu ne?
Lafiya lau. An bani saƙo ne in baka.
Waye baka sako ka bani?
Husna, ƙanwar Abbas.
Suna kanwa Abbas. Da ta baka wannan saƙon ka ba? Shikenan. Na gode shi.
Mansur, ka san wannan bawan Allah?
Wannan? Anya wannan ban san shi ba.
Baka san shi ba.
Eh, a. Na san wannan. Ɗazun ya zo ya same ni ya ban wani sako, ya ce Husna ta bashi wani sako ya kawo min. Na gane shi, eh.
Husna, Husna.
Eh.
Kai ya kuka yi da shi?
Wato kan maganar kes ɗin abokinmu ne Abbas. Ya ce mana idan har muka kawo mishi wani kuɗi to zai sallami kes ɗin ma gaba ɗaya.
Ni muka yi haka da kai? Ni muka yi haka da kai? Ƙarya yake yallaɓai. Wallahi ƙarya yake. Ni wasiƙa ce kurin bai kawo min.
Tana ina wasu.
Ga wasiƙar nan. Ga ta. Ga wasiƙar da ya kawo min.
Mansur, na jima ina zargin ka da miyagun ayyuka. Ka sani Mansur, aikin da muke aikin polis aiki ne na amana, ba aiki ba ne na cin amana.
Wallahi. Wallahi tallahi wannan mutumin ƙarya yake. Ƙarya yake.
Kai ya yi wannan mutum ka kulfa.
Kai Mansur! Sake shi! Ka sha giyan wanke? Me ke damun ka a kanka? Babur! Ku tafi da shi ya kwana a sel, gobe za mu yi bayani da kai.
Sorry sir, doka ne.
Ki haƙuri. Kin ji?
Ai dole in yi kuka. Yanzu fi sabilillah ba mu da mataimaki akan wannan harkar sai Allah sai Mansur. Kuma yanzu gashi shi ma Mansur ɗin an kama shi an kulle, an masa ƙazafi. Sa'annan kuma har da ni a cikin ƙazafin da aka yi masa har da sunana. Ya ba zan yi kuka ba?
Allah ka mana maganin wannan abin.
Insha Allah ba za mu taɓa taɓewa ba da izinin Ubangiji.
Ranka ya daɗe, abin ya bani mamaki. Wai ina so lanƙaya wa matata sharri cewar ita ta ɗauki kuɗin nan. Eh, bayan mun tabbatar cin hanci aka bashi dan yi haka.
To bari ka jiran ka shi daɗe. Mu yanzu fa kaya ne ya tsinke a gindin ka ba. Ko ba haka ba ne? Saboda haka duk yadda za a yi a ci gaba da bincike, kuma duk wani wanda aka san yana da hannu cikin wannan magana, don Allah don Annabi kar ka raga masa. Ko ba haka ba ne?
Kuma ranka ya daɗe, abin da nake so in ƙara maka a kai, duk wanda yake da halaka tare da shi ya kamata a kama shi a bincike shi ko shi waye.
Kawai.
Wannan gaskiya ne. Wannan aikinmu ne. Kuma yanzu halin da ake ciki yana hannunmu.
Hakan.
Don haka nan hanyoyin da za mu gudanar a ayyukanmu, mu aikinmu ne, mun san yadda za mu yi. Don haka nan za mu yi bakin ƙoƙarinmu.
Na gode, mun gode, mun gode.
Zo mu je daga
Gubar zuciya.
Mun bincika ta ko'ina ba abin da muka gani.
Kun bincika har cikin silin ba ku samu komai ba?
Asalin mun shiga ba komai da muka gani.
Ke mama, ina cikin wannan ɗakin bincika muga abubuwan da suke ciki.
Duka ɗaki ɗaya ne mun shiga.
Ciki wato ciki da falo ne?
Ciki da falo ne.
So ake ku zo mu tafi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya mana.
Ai ba sai ka zo barin ka dama aikowa kai wallahi sai yanzu in same ka a office.
Yanzu ma yanayin aiki ne kawo ni gidanka. Domin akwai diyarka wadda muka samu labari mai suna Zainab.
Eh, kware kware.
Dan na so ganta.
Ke Zainab! Kware da gaske ina da Zainab! Ina da Zainab ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
In ji dai lafiya.
Lafiya lau, yanayin aiki.
Ga ta nan ranka ita.
Ita ce wannan?
Ita wannan ita ce Zainab.
To yanzu za mu tafi da ita. Dan tana tare da yaron nan Abbas.
Kai kuma Abbas kuma ranka dai ana zaune kalau.
Shige mu tafi.
A'a, kaga. Ya ta ce fa. To ai ni inda ka mun bayanin nan ba sai in zo mu warware komai ba.
Ba buƙata. Ta zo mu tafi. In muka gama gudanar da binciken mu tana iya dawowa gida ta same ka. Shige mu tafi.
Zan ɗauki gele.
Shiga gida.
Amma Inspector ca nake haka abin nan yake ni da idan aka yi bayanin nan ka san cewa zuwa zan yi?
Wannan kar ka samu damuwa. Yanayin aiki ne za ta dawo ta same ka.
Mu je mu je mu je mu je.
Ki haƙuri. Mu je mana.
Zan tawo.
Shige mu je.
Sunana Bala. Sunana Usman.
Mu ma'aikata ne daga EFCC.
To, haka ne. To, lafiya dai ko?
A lafiya ƙaramin zo bincike ne.
Bincike a nan gidan?
A wato akwai wani account ne da muka yi trace.
Na'am.
Muka gano wasu maƙudan kuɗi.
Haka.
Kuma da according to binciken da muka yi, sai muka gano cewa address ɗin gidan nan.
Wani suna ne a account?
Eh, wata mata mai suna Fatima Musa.
Eh, ƙwarai da gaske iyali na ne.
Tabbas kuɗin suna da yawa.
Hajiya Fatima.
Na'am. Ina wuni?
Lafiya kalau.
Wannan ita ce iyalin nawa.
Ke ce Fatima Musa?
Ni ce.
Mu yi bincike a Zenith Bank account ɗinki, mun ga maƙudan kuɗi a ciki.
Wai ofisa, kuɗin nan da ake cewa maƙudai masu yawa, nawa ne kuɗin nan ne?
Za su kai kusan dala miliyan 15.
Dala miliyan 15?
Tabbas, dala miliyan 15.
Fatima.
Na'am.